Shin me ya saka India da Pakistan, duk da sun kasance mutane iri ɗaya kuma maƙwabtan juna, amma ba sa taɓa zama a cikin inuwa ɗaya? Menene labarin Jammu da Kashmir, yankin da ƙasashe uku masu makamin nukiliya ke takaddama a kai? A wannan bidiyon za mu mayar da hankali ne kan yadda rikicin India da Pakistan ya samo asali da kuma yadda Kashmir ta kasance cikin biranen da aka fiye yin rikici a kanta. Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, maraba da zuwa Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu Jahun. Bari mu fara da tarihi. Kashmir yanki ne da aka rarraba wanda ƙasashe uku masu makamin nukiliya ke iko da shi, wato China, India da Pakistan. Amma a wannan bidiyon za mu mayar da hankali ne kan ɓangaren da India ke iko da shi. Mafi yawanci kusan mutane miliyan 13 da ke zaune a wannan yankin musulmi ne. Ko da yake akwai 'yan addinin Hindu, Buddha da kuma Sikh waɗanda su ma 'yan asalin yankin ne. Yanki ne da ke da kyakkyawan yanayi mai daɗi. Akwai kwarin Guzek na Kashmir da kuma korayen tsibirai da ke kewaye da shi, da kuma ƙasar noma mai kyau. Yanki ne mai ƙayatarwa ga masu yawon buɗe ido. Sannan akwai kogin Indus wanda ke ɗaya daga cikin manyan hanyoyin ruwa a kudancin Asiya, shi ma ya ratsa ta wannan yankin. Kuma yana ɗaya daga cikin yankuna da aka fiye samun rikici da yawa a ciki. To amma me yasa hakan ke faruwa? Wannan ya samo asali ne tun lokacin da hukumar mulkin mallaka ta Birtaniya ta yanke hukunci na ƙarshe kan yadda za ta miƙa mulki daga hannun Birtaniya zuwa hannun Indiyawa, bayan sun fice daga nahiyar Indiya a shekarar 1947, ta hanyar raba ƙasar don samar da sabbin ƙasashe guda biyu bisa doron addini: Indiya mai rinjayen mabiya addinin Hindu da kuma Pakistan mai rinjayen mabiya addinin Musulunci. To sai dai akwai jimillar dauloli masu cin gashin kansu har guda 562. Kowace daga cikin wannan daula tana ƙarƙashin mulkin sarki ne ko kuma Nawab, kamar yadda ake kiran shi a harshen Urdu. Birtaniya tana da iko da waɗannan dauloli, amma ba ta tsoma musu baki kai tsaye cikin harkokinsu na cikin gida, sai dai ta hanyar sarakunansu, kamar dai yadda Turawa suka mulki arewacin Najeriya. Bayan sun fice daga yankin ne, sai wata muhimmiyar tambaya ta bujiro. Shin menene matsayin waɗannan dauloli masu cin gashin kansu? Dokar 'yancin kai ta Indiya ta shekarar 1947 ta bayyana a fili cewa waɗannan dauloli na iya zaɓar ɗaya daga cikin waɗannan zaɓuka guda uku. Na farko, suna iya haɗewa da Indiya. Na biyu, suna iya haɗewa da Pakistan. Na uku, suna iya ci gaba da kasancewa masu cin gashin kansu. Yawancinsu sun zaɓi haɗewa da Indiya, yayin da wasu kuma suka zaɓi haɗewa da Pakistan. Jammu da Kashmir tana ɗaya daga cikin waɗannan dauloli. Sai dai Kashmir jiha ce da yawancin al'ummar ta musulmai ne, amma sarkin yankin ɗan addinin Hindu ne. Idan za a bi ka'idar rabuwar ƙasar, ya kamata Kashmir ta haɗe da Pakistan, amma hakan bai faru ba. Maharaja Hari Singh, wanda shine sarkin daular ta Jammu da Kashmir, yana son jiharsa ta ci gaba da kasancewa mai cin gashin kanta. Duk da cewa ɗan asalin addinin Hindu ne, bai nemi haɗewa da Indiya ba, galibi saboda yana da saɓani da Indiya da kuma Firaministan wancan lokacin, wato Jawaharlal Nehru. To amma me ya faru tsakanin Nehru da Maharaja? Nehru yana da aboki a Kashmir, Sheikh Abdullah, wanda shine shugaban jam'iyyar siyasa ta farko ta Kashmir mai suna Kashmir Muslim Conference, wadda a yau ake kiranta da National Conference. Sheikh Abdullah ya so ya mulki Kashmir. An ce ya yi muradin kafa gwamnati mai tsarin kwaminizanci. A shekarar 1946, Sheikh Abdullah ya ƙaddamar da wata zanga-zanga kan Sarki Maharaja mai taken gwagwarmayar ficewa daga Kashmir.
Wato Sheikh Abdullah yana so Sarki Maharaja da ya fice daga Kashmir. To shi kansa Nehru asalin ɗan addinin Hindu ne daga Kashmir, wato Kashmir Pandit.
Kuma ana cewa a lokacin yana nuna halin ko in kula da abubuwan da Sheikh Abdullah yake aiwatarwa. Hasali ma Nehru yana kiran Abdullah da ɗan uwansa na jini, kuma mutum wanda ba za a iya zarginsa da wani laifi ba, wanda duk abin da yake yi yana yi ne don muradin daular Kashmir. Daular da ke ƙarƙashin mulkin sarki ɗan addinin Hindu, amma mafi yawan al'ummar ta musulmai ne. Wannan ya nuna matsayin Nehru ta fi karkata ga jam'iyyar Sheikh Abdullah da ra'ayoyinsa. Hakan ne ya sa Maharaja Hari Singh ya ba da umarnin kama Sheikh Abdullah a watan Mayun shekarar 1946. Shi kuma Nehru ya kalli wannan yunkuri a matsayin cin mutunci. Rarrabuwar kai tsakaninsa da Maharaja ta ƙara ƙamari nan take, kuma hakan ya shafi makomar Kashmir. Wannan shine dalilin da ya sa lokacin da Birtaniya ta yanke shawarar barin Indiya, Maharaja ya shiga cikin tsaka mai wuya. Shin zai ci gaba da kasancewa mai cin gashin kansa ne, ko kuwa zai haɗe da Pakistan ko kuwa Indiya? Idan ya amince da haɗewa da Indiya, da akwai tabbacin cewa Pakistan za ta mayar da martani cikin fushi, kasancewar Kashmir ƙasa ce mai rinjayen musulmai. Idan kuma ya zaɓi Pakistan, zai fuskanci 'yan addinin Hindu na Kashmir, har ma da Sheikh Abdullah wanda ke da nasa shirin. Maharaja ya faɗa cikin abin da Hausawa ke cewa gaba tsini baya siyaki.
Ana cikin wannan hali ne Sheikh Abdullah ya aiko masa da wata wasiƙa, wacce ya ajiye girman kai ya roƙi Maharaja da ya haɗe Kashmir da tarayyar Indiya. Wannan sauyi ya samo asali ne daga muradin Sheikh Abdullah, domin idan Maharaja ya zaɓi haɗewa da Pakistan, makomar siyasar Abdullah za ta shiga cikin haɗarin gaske. Domin shugaban Pakistan na wancan lokacin, wato Muhammad Ali Jinnah, yana kallon Sheikh Abdullah a matsayin munafiki, wato maƙaryaci mai kwaɗayi, kuma wakilin jam'iyyar Congress da ke ƙoƙarin sayar da Kashmir ga Indiya don amfanin kansa. Wannan ƙiyayyar ta bayyana ne cikin wani jawabin da Jinnah ya yi, inda ya siffanta Sheikh Abdullah da wani dogon mutum da ke rera Alƙur'ani amma yana cutar da al'ummarta. Ganin wannan barazanar daga Pakistan, Abdullah ya nuna shirinsa na yin aiki tare da Maharaja, ko da kuwa na wani ɗan lokaci ne, wanda hakan ya kai ga haɗewar Kashmir da Indiya ranar 26 ga watan Oktoba 1947. Bayan kwana ɗaya da haɗewar Kashmir da Indiya, yaƙin farko ya ɓarke tsakanin Indiya da Pakistan kan yankin Kashmir, wanda hakan ya sa nan da nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani, inda ta ayyana Jammu da Kashmir a matsayin yankin da Indiya ke tafiyar da shugabancinsa na wucin gadi. Daga nan ne fa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani ƙuduri kan Kashmir, wanda ke buƙatar da a baiwa mutanen yankin damar yanke hukuncin kansu, wato ta hanyar yin ƙuri'a don baiwa jama'a damar zaɓar inda suke son Kashmir ta kasance tsakanin India da Pakistan. Wannan ƙuri'ar yanke hukunci bata faru ba, kuma daga baya India da Pakistan sun sake yin yaƙi har sau biyu kan yankin Kashmir. Wannan rikicin ya kasance babban labari a duniya tsawon shekaru. Ko da yake mutane da yawa na ƙoƙarin bayyana rikicin Kashmir kamar ya fara ne a shekarar 1947 tsakanin India da Pakistan, amma hakan wata hanya ce mai matuƙar sauƙi ta kallon al'amarin. Domin kuwa akwai mutanen Kashmir da ke neman samun cikakken 'yanci na ƙasa mai zaman kanta. A shekarar 1949, mutanen Kashmir sun samu ɓangare na samun ikon kai sakamakon sashe na 370 na kundin tsarin mulkin Indiya. Wannan sashe ya baiwa yankin Jammu da Kashmir matsayi na musamman, wanda ke nufin za su iya samun Prime Minister nasu na kansu, tutar yankinsu, kundin tsarin mulkinsu da kuma majalisar dokoki ta yankinsu. Sai dai duk da haka, Indiya za ta ci gaba da riƙe ikon harkokin ƙetare, tsaro da kuma sadarwar yankin. Duk da cewa wannan sashen na 370 an ƙirƙire shi ne da niyyar ya zama ɗan na wani lokaci, ya koma wani makamin yaƙin siyasa. Gwamnatoci daban-daban da suka shuɗe sun ki taɓa shi saboda tsoron ɓarkewar rikici a yankin. Sai dai kuma kash, ta faru ta ƙare, domin kuwa Kashmir ta samu raunin da ba zai taɓa warkewa ba. Domin kuwa mutanen yankin na cike da wutar rikicin siyasa, mabambantan ra'ayoyi da aƙidoji, da kuma rikicin siyasa ta duniya. Dabanci, tawayen 'yan aware da kuma hare-haren ta'addanci kan iyaka duk sun zama wata sabuwar al'ada a yankin Kashmir. Manyan jam'iyyun siyasa a Indiya sun ci gaba da siyasantar da sashen 370, suna amfani da shi a matsayin wata dabara ta cimma buƙatun zaɓe. A wasu lokutan suna jingina cancantar yankin da wannan sashe, a wasu lokutan kuma suna zargin wannan sashe a matsayin dalilin koma baya ga Kashmir ke fuskanta. Sai dai kuma komai ya canza a shekarar 2019 yayin da aka soke ikon cin gashin kai da aka baiwa Kashmir. 'Yan majalisar dokokin Indiya ne suka ɗauki wannan matakin na bazata yayin da suka soke sashen na 370 daga kundin tsarin mulkin ƙasar. Wannan mataki ya kasance mai girma kuma cike da cece-kuce. Gwamnatin Indiya ta katse duk wata hanyar sadarwa, wato babu intanet, babu wayar selula, sannan ta ɗauki matakin tsaro na dokar ta ɓaci kamar na hana fita.
Masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun ce dubban mutane aka kama, ciki har da masu fafutuka, 'yan siyasar adawa da ma masu goyon bayan gwamnati ta Indiya. To ko me yasa gwamnatin Indiya ta soke wannan sashi? Saboda ana ganin cewa wasu shirye-shiryen jin daɗin jama'a ba sa samun shiga yankin saboda shingen da wannan sashe ke haifarwa. Saboda haka gwamnatin Indiya ta ce wannan sashi ne ke haifar da koma baya a Kashmir, don haka aka yanke shawarar soke shi. Sai dai hakan ya haifar da wasu rikice-rikice.
Ku tuna mun ambata cewa mutanen Kashmir sun daɗe suna buƙatar kafa ƙasarsu ta kansu. To a hankali wasu ƙungiyoyin 'yan aware a hankali suka fara shiga harkokin siyasa ta cikin gida da kuma ƙasa gaba ɗaya domin ƙalubalantar jam'iyyun siyasa da ke goyon bayan Indiya da mabiyansu. Sai dai kuma a shekarar 1980 wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka bayyana. Wasu suna ikirarin cewa suna yaƙi ne don samun 'yancin kai, wasu kuma suna yi ne don haɗe Kashmir da Pakistan. Gwamnatin Indiya tana kiran waɗannan ƙungiyoyi da 'yan ta'adda, musamman bayan hare-haren da suka kai kan dakarunta na soji da kuma wasu fararen hula. A shekarar 1989 aka fara kai hari kan mabiyan addinin Hindu na yankin, waɗanda ake kira Kashmir Pandit.
Ɗaruruwan mutane aka kashe da kuma dubban ɗaruruwan mutane suka tsere daga Kashmir. Har yau akwai hare-haren da 'yan aware masu ɗauke da makamai ke kaiwa yankin Kashmir da Indiya ke iko da shi, kuma gwamnatin New Delhi na zargin Pakistan da goyon bayan waɗannan ƙungiyoyi kai tsaye. Wannan ne ɗaya daga cikin dalilan da Indiya ke bayarwa na hujjar kasancewar sojojinta a yankin Kashmir. Ɗaya daga cikin abubuwan farko da za ku iya lura da shi a yankin Kashmir da Indiya ke iko da shi shine sojojin Indiya. Kullum suna ko'ina. A shekarar 2024, an kiyasta cewa akwai kimanin sojoji 250,000 a yankin, amma a yau ana zaton cewa sun kai 700,000. Wannan kusan ya kai rabin dakarun Indiya gaba ɗaya da ke kan aiki. Gwamnatin Indiya kan bayyana cewa wannan matakin na da manufar kare haɗin kan ƙasarta daga barazanar Pakistan, kamar yadda take aikawa da sojoji zuwa arewa maso gabas idan akwai barazana daga China. Abin tambayar a nan shine, me yasa a Kashmir ne kawai ake ganin hakan a matsayin barazana ga mutanen yankin? Domin kuwa a kowane lokaci 'yan bindiga masu ɗauke da makamai a Kashmir ba sa wuce tsakanin mutane 200 zuwa 300 kacal. Wannan yasa da dama ke kallon cewa sojojin ba wai suna yaƙi da 'yan bindiga ba ne, suna mulkin kama karya ne akan al'ummar Kashmir. 'Yan kishin yankin Kashmir suna zargin cewa India na amfani da ƙarfi fiye da kima, kuma hakan na ƙara haifar da rashin yarda tsakanin gwamnatin Indiya da al'ummar Kashmir. Misali, a cikin rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, an gano cewa cikin fararen hula 160 da suka mutu a shekarar 2018 a yankin Kashmir, mutane 29 sun rasa rayukansu ne sakamakon harbe-harbe da jefa makamai akan iyaka tsakanin Indiya da Pakistan. Mutane 43 kuma an kashe su ne sanadiyar ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, yayin da ake zargin jami'an tsaron Indiya da kisan mutane 71. Don haka abin da ake gani tsawon shekaru a Kashmir shine maimaituwar tashin hankali, rikici maras iyaka, da kuma gagarumar zanga-zanga da wasu lokuta ke wucewa watanni kafin ta lafa. Sannan a halin yanzu an raba yankin Kashmir da Indiya ke iko da shi zuwa sabbin yankuna guda biyu na tarayyar Indiya, wato ɓangaren ɗaya shine Jammu da Kashmir, ɗaya ɓangaren kuma Ladakh. Wannan yana nufin cewa kai tsaye sun koma ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya da ke New Delhi. Kuma dukkan wani 'yancin kai ko kuma ikon cin gashin kai babu shi a yanzu.
Sai dai amma abin da ya rage bayan rushewar sashe na 370 shine tanadin da ake kira sashe na 35A. Wannan sashe ya ba wa 'yan asalin jihar Jammu da Kashmir damar mallakar ƙasa da dukiya a yankin, ta yadda ba kowa ne ba zai iya siye ko sayar da ƙasa a Kashmir sai ɗan asalin yankin. Gwamnatin India na ganin cewa shi ma wannan sashe na 35A yana da wariya ga sauran 'yan ƙasar ta India da ke zaune a yankin, don haka ta ga dacewar a soke shi. Sai dai da dama daga cikin 'yan Kashmir na ganin cewa ƙasar ita ce kaɗai dukiyarsu ta haƙiƙa, kuma suna jin tsoron cewa cire wannan sashe na nufin cewa an rufe ƙofa ga yin zaɓe na neman cin gashin kai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta alƙawarta musu. A ganin su, ana ƙoƙarin shigar da tsarin mulkin mallaka, wato shigo da mutane daga wajen Kashmir don su mallaki ƙasa a yankin, lamarin da ke haifar da tsananin tsoro da damuwa ga 'yan asalin yankin. Idan kuna son jin tarihin asalin wani rikicin daban, ku faɗa mana a sashen tattaunawa, ni kuma zan yi muku bidiyo a kai. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.